Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Abubuwan da mace ya kamata ta kiyaye lokacin da take yin al'ada. Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a wannan lokaci. Waɗannan abubuwa da mace za ta kiyaye yayin da take yin jinin al'ada su ne kamar haka. Na farko, ta kiyaye barin auduga ta daɗe a jiki, ko da jini ba ya zuwa sosai, a kiyaye amfani da ƙanƙara ko ruwan sanyi lokacin al'ada, saboda amfani da ruwa ko ƙanƙara yana sa jini ya daskare a mahaifa, ba zai fita gaba ɗaya ba, bayan shekaru 5 ko 10 sai ya kawo ciwon dajin mahaifa. Allah ya kiyaye, amin. Na biyu kuma shi ne, ta kiyaye yin shamfo lokacin da take yin al'ada, saboda a wannan lokacin ƙofar gashi a buɗe take, saboda shigar shamfo cikin ƙofar gashi yana sa ciwon kai mai tsanani. Na uku kuma shi ne, ba a so mace tana amfani da gurji, wato kokomba kenan, lokacin da take yin al'ada, saboda akwai sinadarai a jikinsa wanda zai iya hana jini ya fita baki ɗaya, wanda zai iya haifar da ciwon dajin mahaifa. Kar ki yarda ko da wasa a dake ki a ciki, saboda zai haifar miki da rauni a mahaifa, kuma yakan kawo aman jini lokaci guda. Na huɗu kuma shi ne, ki kiyaye amfani da gishiri. Ki kiyaye amfani da gishiri da yawa saboda yana kawo zubar jini mai yawa kuma yakan sa ruwa ya taru a mahaifa. A kiyaye amfani da kwakwa saboda tana tsananta alamomi kamar su ciwon ciki da sauransu. Na biyar kuma shi ne, a kiyaye amfani da tsabar shuga saboda masana sun ce yana da illa ga lafiyar jikinmu, kuma bincike ya nuna amfani da shi lokacin yin al'ada yana tsananta alamomin. Allah ya kiyaye mu, amin. Mata, ku yi amfani da wannan damar domin tura wa 'yan uwanku wannan bidiyon domin su amfana. Allah ya haɗa mu a ladan gabaki ɗaya, amin.